الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام ورحمة الله.
A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 23 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci. Muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 87. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Allah ta'ala ya ce, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. A ayan da muka karanta a baya, mun karanta Allah Ubangiji yana umarni ma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ci daga halal na abubuwa daɗaɗa wanda Allah Ubangiji ya halatta musu, saboda sun yi alkawari kamar yadda muka karanta daga cikin asbabun nuzul, sun yi bakace wasu daga cikinsu, wanda muka ce akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Sayyidina Talha, akwai Sayyidina Salman, akwai Sayyidina Bilal da Sayyidina Abu Zar al-Ghifari da wasu daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, wasu suka ce ba za su ci gaba da aure ba, za su rabu da matansu. Wasu suka ce ba za su sake cin abu mai daɗi ba. Kowa yana faɗan nau'o'in abin da zai haramta ma kansa saboda yana son ya fuskanci ibada. Sai Allah Ubangiji ya ce, wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku daga halal wanda yake daddada. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi antum bihi mu'minun, wanda kuka yi imani da shi. To sai sahabban manzon Allah suka tambayi manzon Allah, suka ce, to ya Rasulullahi, yaya za mu yi da rantsuwanmu? Wasu daga cikinmu sun rantse akan cewa ba za su sake kusantan iyalansu ba. Sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya yana bayanin hukuncin wanda ya yi rantsuwa, sannan kuma kafara ya biyo bayan wannan rantsuwan da ya yi.
Shine Allah ce la yu'akhizukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da yashashshen rantsuwa da kuka yi cikin rantsuwoyin da kuka yi ba. Walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman, Allah zai kama ku ne da rantsuwan da kuka yi tabbaci kuka kulle shi a zuciyanku. Fa kaffaratuhu, kaffaransa, id'amu asharati masakina, ciyar da miskinai 10, min awsati ma tud'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko kuma tufatar da su miskinai ɗin guda 10, aw tahriru raqaba, ko kuma 'yan wuyaye. Faman lam yajid, wanda bai samu waɗannan ba, baya da ikon da zai yi waɗannan, fasiyamu salasati ayyamin, zai yi azumin kwana 3. Zalika kaffaratu aymanikum, wannan shine kaffarar rantsuwanku, iza halaftum, idan kun rantse kuma kuka aikata abin da kuka yi rantsuwa akan ba za ku yi din ba. Wahfazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye rantsuwanku, kar ku yadda ku yi rantsuwa sai akan abin da kuka san tabbataccen abu ne. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tashkurun, domin ku gode masa. To anan Allah Ubangiji yana fitar da hukunce-hukunce, sabila da adatan duk abin da ya kulle masahabban manzon Allah za su tambayi manzon Allah. Da mu ga wani amsan yakan zo da sigan tambaya sai a bada amsa, wani kuma amsan yakan zo da sigan kul a cewa manzon Allah ka faɗa musu, wani amsan kuma yakan zo bayan wani waƙi'a ya faru kawai sai a ga abu ya fito. Kamar misali, wa yas'alunaka anil kamri wal maisir, wa yas'alunaka anil ahilla, wa yas'alunaka anil yatama, wa yas'alunaka anil mahid. Wannan duka zaka ga tambayan manzon Allah akai. Allah ya ce ka faɗa musu kaza shine amsan kaza. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin. To wani abun yakan zo da sigan tambaya sai Allah Ubangiji ya bada amsa. Wani abun kuma yakan zo ta sigan wato dama mafi yawan ayoyin Alƙur'ani akwai al'ahdas da alwaƙa'i waɗanda dalilinsu ne waɗannan ayoyin suke zuwa gwargwadon ahdas. In wani abu ya faru sai Allah ya saukar da hukunci, in wani abu ya faru sai Allah ya ba da labari. To a nan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce to ya Rasulullahi, yayi zami da rantsuwanmu, mun riga mun rantse. Sai Allah ya ce to la yu'akhizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da yashashshen rantsuwa ba. Rantsuwa kashi huɗu ne. A rantsuwa ƙwaya biyu ana yi musu kafara, rantsuwa ƙwaya biyu kuma ba a yi musu kafara. Rantsuwan da mutum zai yi kafara shine mutum da ce wallahi ba zan yi kaza ba. Kamar mutum ya ce wallahi ba zan aikata kaza ba, sai kuma ya aikata wannan abu. Ko ya ce wallahi sai na aikata kaza, sai kuma ya zo ya aikata wannan abu. An gane ko? Rantsuwa ƙwaya huɗu ne. Akwai ƙwaya biyu wanda ba su da kafara, akwai ƙwaya biyu waɗanda suke da kafara. Waɗanda ake yi musu kafara shine mutum ya ce wallahi af'alu kaza wa kaza fa yaf'al, ya ce wallahi sai na aikata kaza da kaza, sai kuma ya zamanto wato bai aikata wannan abun ba. Ko kuma ya ce wallahi sai na aikata kaza da kaza, sai ya zamanto bai aikata wannan abun ba. To wannan mutum zai yi kafara a kai. Sai kuma rantsuwa ƙwaya biyu wanda su kuma ba a musu kafara. Kamar mutum ya rantse ya ce wallahi ban yi kaza ba. Kamar mutum wato ya ɗauki abu sai a ce kai ka ɗauka, sai ya ce wallahi ba ni na ɗauka ba. To wannan ba a yi musu kafara, kuma ya ɗauka ɗin. Ko kuma mutum ya rantse ya ce wallahi na aikata kaza kuma bai aikata ba. Kamar a ce ka yi sallah, sai ya ce wallahi na yi sallah kuma bai yi sallah ba. Wannan wato ƙarya mutum yake yi kawai, zai yi rantsuwa ne kawai domin a gaskata shi. Wancan kuma rantsewa mutum ya yi har ga zuciyarsa ya ce wallahi ba zan aikata kaza ba, sai ya aikata. Wallahi sai na aikata kaza, sai ya aikata. To wannan suna cikin rantsuwan da ake yi musu kafara, waɗannan kuma ba a musu kafara. Duk da rantsuwa ɗin kashi uku ne. Akwai wato rantsuwa wanda ake ce Alghamus, rantsuwa wanda mai dilmiyarwa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana dilmiyar da ma'abocinta a cikin wuta, shine kai rantsuwa akan ƙarya da yaudara da cin amana. Bayan kayi ƙarya, kayi yaudara, sai ka zo ka ƙarfafa ka ce wallahi tallahi kai ka, wannan sunansa alghamus. Sannan kuma akwai yaminul hans, wato rantsuwa wanda shi yana da kafara, shine ka aikata kaza ka ce wallahi, wato kaman ba da ka aikata kaza ba ka ce wallahi idan kika fita daga gidan nan na sake ki, in dai har kika fita, sai ta fita, to ta saku. In ta fita ta saku. Idan kuma baka son ta saku, to sai dai, to ko da baka son ta saku dai, in dai ta fita ta saku, sai dai ita ta haƙura kawai ta zauna. Kamar misali aka ce wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ga matansa ta ɗala kwaranga za ta leka gidan makota, sai ya ce in kika ƙara step ɗaya na sake ki, in kika yi ƙasa da step ɗaya na sake ki. Kaga gaba wuta baya wuta kenan. Sai ta sake ta faɗo a ƙasa, to kaga ba ta yi ko ɗaya ba. Ko shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah, in nazarta ilaiha sarratka ko asarratka, wa in aqsamta ilaiha ko alaiha abarratka. Duniya wato ni'ima ne, daɗi ne, amma fiyayyen daɗi ita ce mace ta gari, wanda in ka kalle ta za ta faranta maka rai, idan kuma ka rantse da Allah za ta kuɓutar da kai akan rantsuwanka. To idan da za ka ce wa matanka wallahi in kin fita kin saku, to idan ta fita ta saku. Shi yasa manzon Allah ya hana rantsuwan shika. Ko a nan Akhdari mai ya ce mana wa aymanu talaqi, da rantsuwan shika, wantiharul muslim, da kyaran musulmi da sauransu. An gane ko? To mutum idan ya yi rantsuwa ya ce wallahi wallahi sai na aikata kaza, sai bai aikata ba, to zai yi kafara. Wannan kafaran shine za mu ji yaya ake yin kafaran a gaba. Ko kuma wallahi ba zan aikata kaza ba, sai kuma ya zo ya aikata abun, to wannan ma dole sai ya yi kafara. Amma idan ƙarya mutum yake yi, sai ya ce wallahi ba ni na ɗauka ba, kuma shi ya ɗauka, to babu kafara a kansa, sai je je ta neman gafaran Allah. Wallahi ni na ɗauka kuma ba shi ya ɗauka ba, wannan ma duka. Sai kuma rantsuwa wanda lagul, wato lagul yamin, yashashshen rantsuwa wanda Allah ya ce la yu'akizukumullahu bil lagwi fi aymanikum. Shine kaman a tambaye ka ce wane kai ne ka zo, kai ne ka ɗauki kaza, sai ka ce wallahi ba ni na ɗauka ba, ba wai ka faɗa ne har ga zuciyanka ba. Ko kuma misali kana zaune ka ga wani mai kama da wani, sai ka ce wallahi wancan ne, wallahi wane ne, kuma ba shi ba ne. Wannan duka ba rantsuwa ba ne. Ko ka ce wallahi ba ni ba ne, a'a, ko wallahi haka ne, ko ai wallahi haka ne, irin yadda za ka ga. To wannan baya cikin rantsuwa da Allah Ubangiji, yana cikin lagu, wato yashashshen rantsuwa. La yu'akizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Wa a cikin Suratul Baqara Allah ya ce walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama, zai kama ku ne da abin da har ga zuciyanku kun sakankance kuma kun kasabta shi a matsayin abin da kuka kulla a ranku. To a nan ma Allah Ubangiji ya ce la yu'akizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akizukum bima aqadtumul ayman. Allah Ubangiji zai kama ku ne da abin da kuka kulla na rantsuwa, kuka rantse akan wani abu. Fa kaffaratuhu, yanda ake kaffaran rantsuwa, id'amu asharati masakin, ka ciyar da miskinai 10, min ausadi ma tud'imuna ahlikum, daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku. Ma'ana abin da kake ciyar da iyalanka a gida, to matsakaicinsa shine zaka ciyar da mutane miskinai guda 10. Kamar misali mutum a gidansa da akwai miskinai guda 10 da shi da 'ya'yansa da sauransu, to zaka iya ka ɗauki na mutane 10 ka bashi. Ko ka fito ka ƙirga miskinai wane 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 suna da buƙata, ba su da abin da za su ci a gidansu kuta yaumin, sai ka ɗauka ka ba su. Shine fa id'amu asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko kuma ka ba su tufafi ka tufatar da su. Idan namiji ne ka ba shi tufafi wanda zai rufe tsaraicinsa, kamar riga da wando kenan. Idan mace ce ka ba ta tufafi wanda za ta iya yin sallah a ciki, kamar tufafin da za ta sa da kuma himar wanda za ta rufe jikinta, sai ka bayar wa mutane guda 10. Aw tahriru raqaba, ko kuma ka yanta wuyaye. Wannan yanta wuyaye din Bai keɓanci kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa daga cikin a'immatul mazahib, ba iya kawai sai musulmai ba, kamar yadda Abu Hanifa ya tafi. Tunda Allah bai yi taksisi a nan ba, ya bar shi a buɗe, to wannan umarni ne mutlaqi. Tahriru raqaba, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, duk wanda aka yantar. Ba kamar na wancan Suratul Bakara da Allah Ubangiji ya faɗa mana, a wanda ya kashe mutum ba da sunansa ba zai yanta wuyaye mumina. Kaga wancan an keɓance an ce mumina, amma wannan Allah ya ce fatahriru raqabatin, wato yanta wuyaye. Sai aka ce wannan kofansa a buɗe yake, in aka yanta wuyaye kowane iri ne, ko musulmi ne ko ba majusi ne ko waye, wanda ka same shi yana cikin bauta sai ka yanta shi, to wannan kayi kafarar rantsuwanka. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin, idan baka samu duka waɗannan ukun ba, sai ya zamanto baka da ikon waɗannan guda ukun gaba ɗaya. Na farko, baka da ikon da zaka ciyar da miskinai. Na biyu, baka da ikon da zaka tufatar da su. Na uku, baka da ikon da zaka yanta wuyaye mumina. To nan kuma faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin, zaka yi azumin kwana 3. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan waɗannan kwana uku mutatabi'at, kamar yadda shi Abu Hanifa ya tafi akai, wato kwana 3 zaka yi a jere. Idan ka aje kwana ɗaya, to kamar wanda kai a baya ya rushe. Kamar in kai biyu ka bar ƙwaya ɗaya baka cika ba, kamar dai wancan aya na wanda ya kashe mutum kafaransa, ai an ce za ka yi azumi 60 ne kuma a jere. To wannan ma sai aka ce an yi ilhakinsa da wancan azumi 60 ne a jere, kamar yadda shi Abu Hanifa ya tafi. Amma Imamu Malik ya ce mutum zai iya yin sa wato a rarrabe gwargwadon zuruf da daman da yake da shi. Fasiyamu salasati ayyamin zalika kaffaratu aymanikum, wannan shine rantsuwa wato na wato kafarar rantsuwanku idza halaftum, idan kun yi rantsuwa. Wa fazu aymanakum, Allah ya ce ku kiyaye rantsuwanku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun, haka Allah Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa ko za ku gode ma Allah. To sai aka ce a duk cikin waɗannan nau'o'in rantsuwa guda uku da na faɗa mana, na farko akwai wato akwai yaminul hins, wato rantsuwa wanda ake masa kafara. Sannan kuma da akwai lagwil yamin, wato rantsuwa wanda ya shashe ne, wanda Allah bai kama mutum akwai. Sannan akwai algamus, rantsuwa wanda ƙarya kake yi, ka san ƙarya kake yi da ka rantsi. Shi lagwul yamin shine rantsuwan da za ka yi shi amma ba wai kana nufin rantsuwa ba ne har ranka. Kawai mutum ya ce maka da ka zo, sai ka ce wallahi dan zo, sai ya zamo baka samu zuwa ba. Kaga ba ka yi wannan rantsuwan ba ne har ga zuciyanka kana karfafawa, ka yi wannan rantsuwan ne a zuciyanka, wato ka faɗe shi ne kawai afuwul lisan, wani abu ne kawai da ya zo daga kan harcenka. Wannan shine lahul yamin. Allah baya kama mutum akan wannan, sabila da Allah yana samu. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'umman manzon Allah kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta wa mutum yayi. To kaga wannan yana cikin babin kuskure, kuma kuskure kuma mun san abu ne wanda kayi shi ba da sanonka ba, kayi shi ba da gangan ba. Shi kuma wato hinsul yamin shine rantsuwan da a ranka ka kulla, ka ƙarfafa, ka ce wallahi tallahi kaza, to wannan dole a masa kafara. Shi kuma algamus, malamai sun ce duk ba za a yi kafara a kai ba. Na faɗa mana menene algamus: ka yi ƙarya kuma ka rantse, ka yi yaudara kuma ka rantse, ka yi cin amana, ka yi 419 kuma ka sa rantsuwa a ciki. To wannan algamus an ambace ta algamus ne li'annaha tagmisu sahiba hafin nari, saboda tana dilmiyar da ma'abocinta a cikin wuta. Sai aka ce ita ba za ka mata. Amma al-Imamu Shafi'i sai ya ce za ka mata rantsuwa sabila da ita ma munaqida ce, ka kulla ta a cikin zuciyanka, don haka dole sai ka yi mata kafara, in ji al'imamu Shafi'i. Amma abinda jamhur suka tafi, suka ce rantsuwa na makirci da yaudara da ƙarya ba rantsuwa ba ne ƙullalle, sabila da rantsuwa ne da kai kanka ka san akan ƙarya kake yin wannan rantsuwan, don haka sai dai kawai ka jira musifa, ka jira halakan da zai same ka akan wannan rantsuwan. Kuma manzon Allah ya faɗa a cikin wani hadisi ingantacce: man halafa ala yaminin fara'a gairaha khairan minha falyati allazi huwa khairun minha wal yukaffir an yaminihi. Manzon Allah ya ce wanda yayi rantsuwa akan wani abu sai ya ga wato kishiyan wannan abun ya fi alkhairi, sai ya ga koma bayan wannan abun shine ya fi alkhairi, Manzon Allah ya ce to ya aikata abin da ya fi alkhairi, sannan ya yi kafara ma rantsuwansa. Ka gane ko? Kaman zumunta, ka ce wallahi ba dan sake zuwa gurin wance ba, kuma yar uwanka ne, wallahi saboda ta mun kaza ba ran sake zuwa gurinta ba. To kaga kuma Allah ya yi umarni ka sadar, Allah ya yi umarni ka yi afuwa, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sadar da zumuntanka, sabila da zumunta bishiya ne wanda take ƙarƙashin al'arshi, wanda ya yanke Allah Ubangiji zai yanke masa rahmansa. Saboda haka sai daga baya kai tunani ka dawo cikin nutsuwanka, to nan kuma manzon Allah ya ce ka aikata abin da ya fi alkhairi, sai ka yi kafara mu wannan rantsuwanka. Dan a wani hadisi manzon Allah ya ce ni ba zan rantse akan wani abu ba kuma na zo na ga ɗayan abun shi ya fi alkhairi, face na aikata abin da ya fi alkhairi sai na yi kafara ma rantsuwana. Saboda haka abin da ya shafi wato dole ma mutum ya saka taka tsantsan akan al'amura. Duk lokacin da kake hassala kake cikin fishi, to ka guji zantar da hukunci, ka guji ɗaukan ƙarar, sabila da duk ƙarar ɗin da zaka ɗauka zai iya zamowa ƙarar na kuskure. Duk hukuncin da zaka yanke zai iya zamowa hukunci na kuskure idan kana cikin fishi. Ka bari ka sauko, ka bari ka samu nutsuwa, ka bari hankalinka ya dawo jikinka, ka bari zuciyanka ya samu itmi'inan. Idan ya samu itmi'inan, to duk hukuncin da zaka ɗauka ba za ka yi ɗan da na sani ba. Amma mu da kanmu mu tambayi kawukanmu, duk abin da muka yanke cikin fishi, to daga baya mukan zo mu yi ɗan da na sani, mu ce da ba haka muka yi ba. Kai ko bakar magana wani ya faɗa maka, kana son ka bashi amsa in kana fusace, to kar ka bashi amsa kana fusace, ka yi shiru. Sabila da idan ka bashi amsa kana fusace, to kawai wato adabta jurhan li jurhin ismuhu nadam, ka ɗauki wani ciwo ne ka ɗaura akan ciwo, sabila da shi zai ji daɗi, dama yayi ne domin ka ya tunzura ka. Amsan da zaka bashi ba zai zamo ablag ba, ba zai zamo mai balaga ba, zai zamo ya dace ba. Amma idan ka bari ka samu nutsuwa, to idan ka bashi amsa, shi kansa sai amsan ya bige shi a zuciyarsa. Haka ɗaukan hukunci, in an maka abu kar ka rantse ka ce wallahi sai na yi kaza, a'a, ka bari ka sauko, kamar yadda manzon Allah ya ce iza gadibta faskut, iza gadibta faskut, iza gadibta faskut. Idan kana halin fishi to kar ka yi magana, kai shiru. In kana halin fishi kar ka yi magana, kai shiru. Ko wani sahabin manzon Allah da ya tambayi manzon Allah ya ce ya Rasulullahi kamun nasiha, annabi ya ce masa la taghdab, kar kai fishi. Ya sake tambayin manzon Allah faraddada miraran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la taghdab, kar kai fishi. To saboda haka idan ɗayanku ya yi rantsuwa, iza halafa ahdukum ala yaminin fara'a ghairaha khairan minha falyati allati huwa khairun minha. Wato idan ɗayanku ya ga yayi rantsuwa sannan ya ga saɓanin rantsuwan shi yafi alheri, to kawai ya karya rantsuwansa, in ya so ya yi kafara ya aikata abin da shine yafi alkhairi. Duk da ba a yin rantsuwa akan saɓon Allah, kamar mutum ya ce wallahi ba zan yi sallah ba, wannan ba rantsuwa ba ne, wannan wato ba rantsuwa ba ne ma da a mata kafara kwata-kwata, sabila da rantsuwa kai akan abin da Allah Ubangiji ya umarce ka. Kai dai za a kira ka a kalubalance ka, dan me yasa ka faɗi haka? In ridda kai a san yadda za a yi da kai. Ko ka ce wallahi na rantse da Allah ba dan sake shan zuma ba, dan me za ka haramta ma kanka abin da Allah Ubangiji ya halatta maka? Ma'ana duk abin da Allah ya halatta maka to kar ka yi rantsuwa a kai. In ka yi rantsuwa a kai to kawai ka yi kafara kawai, kar ka toge a kai. Ko ka ce wallahi ba zan sake cin naman kaza ba, ko ka ce wallahi ba zan sake kusantar matana ba da wani abu. Sai dai idan ka zo ka yi karan tsaye wa matanka ka ce na haramta ki ma kaina, an ce alayya haramun, to shikenan ta saku saki uku. Ka ce wa matanka kin haramta gare ni, to ta saku saki uku a mazhaban Imamu Malik. Amma idan ka rantse akan wani abu wanda Allah Ubangiji ya halatta maka, to wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Wanda yayi bakace an ya'sihi fala ya'sihi, wanda yayi bakace ya ce wallahi sai na aikata kaza na biyayya ma Allah, manzon Allah ya ce to ya cika bakacensa. Wanda ya rantse ya ce sai ya saba ma Allah, to manzon Allah ya ce kar ya saba ma Allah din, ya bari. Ana fahimta ko? To Allah Ubangiji ya ce dai a zalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka Allah Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa domin ku zamanto masu gode masa.
To shi kuma rantsuwa da wanda ba Allah ba, rantsuwa ana yin rantsuwa da sunayen Allah ne, kamar ka ce wallahi, tallahi, billahi, waɗannan su ne wato yadda ake yin rantsuwa. Amma idan wasu malamai suka ce idan ka ce warrahman wa ƙudratillah, to waɗannan ba rantsuwa ba ne mu'akkadai, haka wasu suka faɗa. Wa rabbil ka'aba rantsuwa ne, wa zil jalali wal ikram rantsuwa ne. Amma dai wasu sun tafi akan cewa ka yi rantsuwa da sunayen Allah wanda yake ɗauke da ismul jalala shine rantsuwa mu'akkadi, duk da cewa wasu sun ce duk wani suna daga cikin sunayen Allah ana yin rantsuwa da shi, kuma idan an yi rantsuwa da shi rantsuwan ta kullu. Amma rantsuwa da manzan Allah fa, ka ce na rantse da manzan Allah, manzan Allah dai ya ce wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah, ba a rantsuwa da wanda ba Allah ba. Idan ka ce wallata ka kafirta ma, kawai ka ce ka rantse da Lata ko Uzza ko Manata kamar yadda kafirai suke yi, ko ka ce ka rantse da wani abu daban wanda ba Allah ba, wannan kafirci ne. Amma rantsuwa da manzan Allah, kamar al-Imamu Ahmad ibn Hanbal an tambaye shi, shin rantsuwa da manzan Allah yakan zamo haƙiƙanin janu ɗin rantsuwa? Ya ce ƙwarai da gaske. Iza halafa ahdun bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama in aqadat yaminuhu, wanda ya rantse da manzan Allah rantsuwansa ta kullu, li'annahu halafa bima la yatimmu al-imanu illa bihi, domin ya rantse ne da wanda imani baya cika sai da shi manzon Allah. Fatalzamuhu al-kaffaratu kama law halafa billah, sai kaffara ya lazimce shi kamar yadda idan ya rantse da Allah haka wannan kaffara zai lazimce shi. To haka idan ya ce na rantse da manzan Allah, to kafara ya lazimce shi. Wannan haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake akan mazhabansa, kuma haka al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi a ƙarshen wato fassaransa ga wannan ayan a mas'ala na 48 ƙarƙashin wannan aya na la yu'akhizukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Ya kawo wannan bayani din na al-Imam al-Qurtubi a cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa ya ce wanda ya rantse da manzan Allah to rantsuwansa ta kullu, domin ya yi rantsuwa da wanda imani baya cika sai an hada da shi. Domin da zaka ce la ilaha illallah ka ƙi faɗan Muhammadun Rasulullah, to imaninka bai kullu ba, shahadanka bai kullu ba. Da za ka zo sallah ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ka zara sunan manzon Allah, babu iqama, babu sallah. Kai a gurin Shafi'iyya ma salatin annabi idan baka yi a cikin sallah ba to wannan sallan babu ita a mazhaban Shafi'iyya. Ka ganganta baka yi salati wa manzon Allah ba to babu wannan sallah. Shine abin da ake cewa ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Al Imam Shafi'i ne yake faɗan wannan, ya ku iyalan manzan Allah, hubbukum sonku fardun min Allah farilla ne daga gurin Allah, fil qur'ani anzalahu shi ya saukar a cikin qur'ani, yakfikum min azimil qadri ya ishe ku ɗaukakan daraja, annakum ku ɗin nan man lam yusalli alaikum wanda ya ganganta kin yi maku salati a cikin sallah, la salata lahu baya da sallah. Wanda ya ganganta kin yin salati wa iyalan manzon Allah to baya da sallah. Wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas yake cewa ƙarƙashin ayan warafa ana laka zikraka, ya ce ma'anansa ma zukirtu illa zukirta ma'i. Duk lokacin da aka ce Allahu sai a ce Muhammad, duk lokacin da aka ce la ilaha illallah sai a ce Muhammadun Rasulullah, duk lokacin da aka yi shahada ma Allah sai an yi shahada wa manzan Allah. To akan wannan Imamu Ahmad ibn Hanbal ya tafi ya ce wanda yayi rantsuwa da manzon Allah rantsuwansa ta kullu. To menene kuma yiwuwan mutum ya yi rantsuwa da manzon Allah? Tunda nan an faɗi hukuncin ne wanda ya yi rantsuwar rantsuwansa ta kullu halal ne ko ba halal ba ne, amma ba a ce ja'izi ba ne. To a gaskiya a wannan waɗanda suke kai matsayin kafirta wanda ya yi rantsuwa da manzon Allah su ce ya kafirta sabila da ba a rantsuwa da wanda ba Allah ba, to gaskiya da akwai rashin sanin jingina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah, wato suna da ƙarancin sani wajen girman manzan Allah. Saboda duk abin da ka kawo manzan Allah a ciki ba wai kana nufin manzan Allah zatuhu ba ne, ba haka ba ne, ba zatin manzon Allah kake nufi ba.
Duk abin da ka shigo da manzon Allah a ciki, to kaman ka kawo ma la yatimmul wajibu illa bihi, ka kawo wanda dole sai da shi ne abu zai cika. Dan Allah Ubangiji ba shi ya bayyana ya ce mana shi Allah ba ne, turo mana manzon Allah yayi.
صلى الله عليه وسلم.
Allah yana da iko ya bayyana ya ce mana ni ne Allah, ku bauta mun, babu abun bauta da gaskiya sai ni, yana da iko, sabila da wallahu ala kulli shay'in qadir. Amma sai ya turo manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a haka ma ba direct yake ba wa manzon Allah sako ba, sai ya hada da Jibril. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Jibril din ya kawo wa manzon Allah sako, ya kawo masa, ya kawo masa wani abun, kuma sai a yanke, babu Jibrilu a tsakani, kawai tsakanin annabi da Allah ne. Inna lima Allahi waqtun la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ina da wani lokaci na musamman tsakani na da Allah, mala'ika bai san me yake cikin wannan lokacin ba, manzo ma mursali bai san me yake cikin wannan lokacin ba. To tunda Allah kuwa ya sa waɗannan alwasa'il ɗin, to waɗannan alwasa'il ɗin idan mutum ya riƙe su, shi ya riƙe Allah kenan. Wanda ya ce na rantse da Allah da annabi, ba wai yana nufin zatin manzan Allah ba ne, a'a, yana nufin na rantse da Allah na annabi. Sabila da Allah da annabi ka taba jin ana an raba su? Ba za ka taba ji ba. In kuwa haɗa Allah da annabi shirka ne, to wannan shirkan Allah ne koyar a yi ta. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, kaga a tare suke. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah wallahu wa rasuluhu wa man ya'si Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah war rasula. Ko duka ga sunan a cikin Alkur'ani, Allah Ubangiji yana faɗa mana Allah da annabi, Allah da annabi, Allah da annabi. Duk a nan Allah ba wai ya kawo annabi dan ya zamo kishiyansa ne ba, a'a, ba haka ba ne. Allah ya kawo annabi ne dan ka san in ka ce ka riƙe Allah ma ka bar manzon Allah, to Allah babu ruwansa da kai. Dan haka wanda ya yi rantsuwa ya ce na rantse da Allah da annabi, rantsuwansa na nan. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wanda ya rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rantsuwansa ta kullu, li'annahu halafa bima la yatimmul imanu illa bihi, domin yayi rantsuwa da wanda imani baya cika sai da shi. To fa izan yalzamuhu al-kaffara kama law halafa billah, dan haka kaffara ta lizumce shi kaman yanda idan ya rantse da Allah kaffara ya lizumce shi. Amma daga ƙarshe ma mu guji yawan rantsuwa. Yawan rantsuwa ba kima ba ne ga mutum mai daraja. In za ka faɗi magana kawai ka faɗa direct. Rantsuwa akan yi shi ne lokacin da lalura ya kama, amma kamar yadda ko da yaushe wallahi wallahi wallahi, wannan mafi yawa ma manyan mutane masu hankali in suka ga kana rantsuwa sun san kai yashashshen mutum ne. Sabila da in ka ga mutum yana rantsuwa da akwai alaman ƙarya a lamarinsa. Shi yasa manzon Allah ya ce Allah Ubangiji yana fushi da albayya'ul hallaf, ɗan kasuwa da zai yi ta rantsuwa. Dan ni idan na je gurin ɗan kasuwa sayan abu na ga yana ta rantse min, sai na ji na tsana abun ma ba zan iya saya ba, sabila da alama ne na ƙarya. Kawai ka ce abinka kaza naira kaza ne, amma ka yi ta rantsuwa wallahi tallahi na rantse da Allah in ba kaza da kaza, wannan duka alama ne na yaudara da ƙarya. An gane ko? Rantsuwa halal ne, amma kuma akwai guraren da ake yin rantsuwa, akwai guraren da rantsuwan yakan zama baya da amfani. Allah ya taimake mu. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Haka Allah Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa domin ku gode masa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا, يا ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru, shi dai giya, wal maisur, da caca, wal ansab, da duwatsu da aka kakkafa ake musu yanka a jikin Ka'aba, wal azlam, da tukwane da aka sassaka, kyaure da aka sassaka wanda a ciki ake zuwa ake yin wani abu mai kama da wato sanin abin da tatayyur, mai kama da tatayyur. Idan kana neman ka san alkhairi ko idan kana neman ka san sharri, sai ka zo ka akwai wasu tukwane wanda a ciki ake sa amarani rabbi nahani rabbi gafala, amarani rabbi nahani rabbi gafala. In ka sa hannu, idan ka ɗauko amarani rabbi, misali in za ka yi tafiya ka buɗe, sai ka ce to shikenan, Allah ya yarda da wannan tafiyan, sai ka tafi.
Idan ka tsumbula hannu ka gana hani rabbi, sai ka fasa tafiyan, ka ce to Allah ya hana ni. Idan ka tsumbula hannu ka ɗauko gafala, to ana nufin ka koma ka sake ɗauko wani ka sake bincikowa. To Allah ya hana wannan, sabila da yana babun ta'arruf, wato neman sanin abin da yake ɓoye, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wanda ya je wajen mai duba ya gaskata abin da mai duba ya faɗa masa, to ya kafirce da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah Ubangiji ya ce innamal khamru, iyakan giya, wal maisiru da caca. Duk da cewa innama wato tana zuwa a gurare daban-daban, innama tana zuwa da tana fa'idantar da hasr, ma'ana idan abin da ya biyo bayanta suna ne. Innama kuma takan fa'idantar da wato taukidi da kuma sila idan abin da ya biyo bayanta fi'ili ne. Shi yasa misali idan Allah ya ce innama ilahukum, kaga ilahu ne ya biyo bayan innama, to wannan ya zama hasru, iyaka Allahnku Allah ɗaya ne. Amma idan innama ta biyo bayan fi'ili, to wannan yana nuna innama ɗin da sila ne da taukidi, kamar yadda Allah ya ce innama sana'u kaidu sahir, abinda suka aikata lallai kaidin mai sihiri ne. Kaga idan ka ɗauki cewa innama a nan wajen tufidul hasr, tana nuna cewa wato hasr ne, to yaya za ka yi da kaidu idan ka ce iyakan abin da suka aikata kaidin mai sihiri ne? Kaga idan ka fassara shi a wannan fassaran, kaga kaidi ya zama maf'ulu bihi kenan, sai dai a ce innama sana'u kaida sahir. To yaya aka yi kaidu, wato ya zo da kaidu bai zo da kaida ba? To sabila da wannan innama ɗin ba hasru ba ce, wannan innama ɗin taukidi ne da sila. Inna harafu nasbin wa taukid, ma shine silan, ma'ana innal lazi sana'u shine sila ɗin, shine kuma ismu inna ɗin mansubun, shi kuma kaidu shine khabaru inna. Dan haka ya zama inna ma sana'u kaidu sahir, abinda suka aikata lallai kaidin mai sihiri ne, kaidu sai ya zama to shi khabaru inna ne, khabaru inna kuma menene? Marfu'un ne. To nan da Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, iyaka giya, wal maisiru da caca, wal ansab da duwatsun da aka kakkafa ake yi musu yanka don neman albarka, wal azlam da tukwane da ake wato neman sanin abin da ya fi alheri ko sharri, wanda ake saka hannu a ɗauko a mara ne rabbi ko na hani rabbi, rijisun gaba ɗayansu dauɗa ne, najasa ne, min amali shaitan, daga aikin shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku guje shi, domin idan kun guje shi za ku tsira da ku rabauta. Waɗannan abubuwa uku ba za su taɓa haɗuwa ga mutum ba face sai ka gan shi matsiyaci ne a duniya da lahira, da shan giya da caca da bin bokaye. Wannan abun in ka ga mutum da waɗannan abun, to a duniya ma ainihin matsiyaci za ka gan shi. Dan mai shan giya ba zai iya mallakan wani abu ba, sabila da shi kawai mahaukaci ne ko da yaushe, ba ya tare da hankalinsa. Mafi girman abin da Allah ya ba wa mutum kuma shine hankali. Idan ya zama to ka rabu da hankalinka, to ka rabu da mafi girman abin da ya mayyaza ka gabarin dabbobi, abin da ya raba ka da mahaukata. Dan wanda ya sha giya zai iya zuwa ya daki gyatumansa, wanda ya sha giya zai iya zuwa ya saki matansa, wanda ya sha giya zai iya zuwa ya yi kisa, wanda ya sha giya babu abin da ba zai iya aikata ba, sabila da mene? Bai cikin hankalinsa. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya kira giya da ummul khaba'is, uwar laifuka, sabila da idan mutum ya sha giya kowane laifi zai iya aikatawa. Haka caca, idan mutum dan caca ne, duk abin da ka gan shi da shi ƙarshe a matsiyaci dai mutu, sabila da shi kullum ya gina rayuwarsa akan ya cuci wani ne, ya ƙwace dukiyan wani, ya mayar da nasa, ya mayar da shi nasa. Dan haka idan ya samu kuɗi zai sa a caca a cinye, ya sake samu ya sa a caca a cinye, ƙarshe ya sa gidansa a caca a cinye, ƙarshe rigan jikinsa ma ya sa a caca a cinye, kai har mace ana sa ta a caca a cinye. To in ba matsiyaci ba, wane ne zai zama ɗan caca? Dan haka da ka ga 'yan caca matsiyata ne kwata-kwata, ba za su taɓa mallakan komai ba. Farin ciki baya dawwama musu, dole ka gansu cikin kunci da wahalar rayuwa, sabila da su sun ki su dogara da Allah ta'ala, sun sa dabara da wayo da neman cuta ta wannan hanyar da su gina rayuwarsu. Haka al'ansab, bin bokaye. Duk da al'ansab ba yana ishara bane kai tsaye zuwa ga bokaye, yana ishara ne zuwa ga abubuwa na shirka, sabila da a lokacin akan ɗauko abun yanka ne a yanka ma wanda ba Allah ba, a yanka ma gunki a jikin dutse. Mutanen kaza masu gunkin kaza in da su yi yankan su ma dutse, a dutse kaza za su yanka. Masu gunki kaza, kabilan kaza, a dutse kaza za su yanka.
To waɗannan duwatsun su ne al'ansab, wanda Allah Ubangiji ya ce to ku rabu da wannan abubuwan. Haka al'azlam, abin da ya shafi wannan wato neman sanin menene ya fi maka alkhairi. Manzon Allah ya riga ya karantar da yanda mutum in yana neman ya san alkhairi, annabi ya riga ya karantar. Manzon Allah ya ce idan ɗayan ku ya himmatu da wani abu, ya yi alola, ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa, ya ce Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu wa abdilni khairan minhu. Abinda manzon Allah ya karantar kenan. Idan kana neman ka san alherin abu na aure ko alheri na tafiya ko alheri na kasuwanci, ba sai ka je gurin boka wanda zai maka zane-zane a ƙasa ya ce maka kaza ba. Wannan ilimin zane-zanen ƙasan ba an yi ilimin ba ne domin a zo ana ba wa mutane wato mutum ya zama arrafa. Ilimi ne mai kyau, ilimi ne wanda aka ba ma annabi daga cikin annabawa, Annabi Idris. Manzon Allah ma ya yi ishara ya ce akwai annabin da aka sanar da shi ilimi na zane, wanda idan ya zana ya dace da wani abu ya dace sai ya samu fahimtan abun, in bai dace ba kuma ba zai fahimci wannan abun ba. To ilimi ne da ya shafi wani abu wanda ba an yi shi ba ne domin a san abin da yake ɓoye da ana ba da labarin abubuwa, misali irin yadda yanzu aka mayar da sana'an duba ko ko aka ɗauki duba wani abu ne mai zaman kansa, ba don haka aka yi wannan ilimin ba. Amma ilimin falaki yana nan, ilimin hisabi yana nan, ilimin wafaki yana nan, kuma da ka samu duk malamai yasta'inuna bi hazal ilmi, amma suna amfani da wannan ilimin ne wajen sanin Allah da sanin likitanci da sanin abubuwa na buruj, wasama'i zatil buruj, da sanin abubuwa na manazil, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim, da sanin abubuwa na wato yanayin yanda sama take, da sanin alƙibla, da sanin lokuta, iyaka kenan. Amma mutum ya yi bincike ya nemi sanin wani abu wanda yake ɓoye, wannan bil ijma'i wannan haramun ne, bil ijma'i wannan haramun ne, babu wannan a cikin addinin musulunci. Hanyoyin da ake bi a yi bincike a san ilimi akan abu, wannan hanyoyin suna nan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ya ce in ɗayanku yana da damuwa, yana da buƙata, ya yi alola, ya yi nafila raka'a biyu, ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa, ya ce ya Allah, ina neman wato zaɓinka cikin iliminka, ina neman ƙaddarawanka cikin ikonka, ina neman falalanka mai girma. Ya Allah, idan ka san abin da na nufa ni a addini na da rayuwana da ƙarshen al'amarina, ka kaddara mun kuma ka sauƙaƙe mai. Ya Allah, idan ka san abin da na fuskanta na kaza, sai ka ambaci abin sharri ne a gare ni a addini na da rayuwana da ƙarshen al'amarina, ya Allah ka kawar da shi gabari na, nima ka kawar da ni gabarinsa, kuma ka canja min abin da ya fi alkhairi. Zaka na nanatawa har sai Allah Ubangiji ya baka katari da abin da shine ya fi alkhairi. Don haka babu zuwa gurin duba. Kar ka yadda ka dogara da boka. In ka dogara da boka ka cuci kanka. Kar ka yadda ka dogara da wanda ba Allah ba. In ka dogara da wanda ba Allah ba, ka ɓata lokacinka. Kar ka yadda ka aminta da cewa maka abin da Allah bai maka ba. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya ɗauke maka abin da Allah bai ɗauke maka ba. Wallahi dabaran ka da ƙarfin ka ba zai iya canja komai cikin alƙaluman abin da Allah ya rubuta maka ba. To ka dawo ka dogara da Allah shine yafi maka alkhairi. Ka dawo ka tsaya a kofan Allah shine yafi maka alkhairi. Ka rabu da duk wani dabarbaru na sirrin bahanan bokaye, shi yafi maka alkhairi. Wannan shine abin da Allah ya maka umarni, kuma shine abin da manzon Allah ya maka umarni, kuma shine abin da zai baka mafita a rayuwanka. Amma idan ka kauce, to kuma zaka ga kai ma al'amuranka sun kauce maka. Dan da ka samu mafi yawa masu wannan biye-biyen bokayen, ko a 'yan kasuwa ne, idan ka ga mutum ya fara kasuwa ya fara gun bokaye, je ka gun wannan bokan, je ka gun wannan, je ka gun wannan, wallahi ƙarshe sai sun tsiyata shi, sun ƙwace kuɗinsa kaf, sun kwalface shi, sai sun mayar da shi kawai yana wabarundo a cikin gari, bayi da komai. Ka tsaya a gurin Allah kawai. Wanda ya tsaya ga Allah ba zai taɓa yin asara ba. Yanzu kai wannan biye-biyen bokayen da kake, ka je gun wannan bokan, ka je gun wannan bokan, da gurin Allah ka je kai naci yanda kake yi a gurin bokan, kana jin Allah zai barka a haka? Zai barka a yi galba a kanka? Zai barka a yi nasara a kanka? To wannan shine. Wani abun ma mutum ne kawai a camfa-camfansa zai yi ta camfa ma kansa, ina jin kaza, ko an jefe ni ne, ko an sa mun hannu ne, Ko kaza. Kai ne fa kake wannan ihsasin, mutane ma hasali ma kila ba ruwansu da kai ma, idonsu ma bai je kanka ba ma. Kai ne kawai shaiɗan yake saka maka waswasi, sai kana tunanin an tsane ka, ana jifanka, ana abin nan, alhali wanda kake ɗaura masa wannan abin bai taɓa mafarkinka ba ma a rayuwansa. Kaga kuwa daga mutum ya fara irin wannan tunanin akan ana jifa na, kila kowa na ne ya je gurin boka, boka ya ce masa wani abokinka ne, wani wanda shagonsa yake gefen shagonka ne, shikenan sai ka sa shi a ranka. Kana sa shi a ranka, kila in ka kwanta kana damuwa da shi, sai ka yi mafarkin kun haɗu kuna faɗa, sai ka ce ai jiya ma na yi mafarkin ya zo dai kashe ni. Kullawa da kai a ranka ne, kullawa da kai a ranka ne. Duk mu tsarkake zuciyarmu ga barin irin waɗannan wato abubuwa na shirme, wanda yanzu ma dukka an shige wannan idan da mutane sun gane. Amma bai hannu ka je gurin wanda ka san yana da kyakkyawan alaka da Ubangiji, ka ce malam na zo ina neman addu'a a gurinka, wannan bai hannu ba. Malam ga rago a yanka a sauke Alƙur'ani a man addu'a, bai hannu ba. Malam ga abin sadaka a yi sadakan masa a yi min addu'a, wannan bai hannu ba. Manzan Allah ne ya ce ku nemi addu'a a gurin bayin Allah, ba ku san wanda Allah zai amsa addu'ansa akan harshen ku, wato addu'an ku akan harshensa ba. Dan haka neman addu'a a gurin malamai wannan ba laifi ba ne, ana yi. Su ma masu cewa ba a neman addu'a sukan je su nemo kuɗin addu'a kuma su zo su ba su ma addu'a ma, ba ma su yi ba ma, za su je a nemo dai a ce za a yi addu'a. Saboda haka wato duka waɗannan abubuwa ne na dauɗa. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Dukan su dauɗa ne daga aikin shaiɗan, ku nisance su domin ku samu rabauta, ku samu tsira a gurin Allah. Ya tabbata cikin hadisin Abdullahi ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu al-khamra, Allah ya la'anci giya, wa la'ana sharibaha, ya la'anci mashayin giya, wa saqiha, da wanda yake zuba giya, wa asiriha, wa asiraha, da wanda yake matsa giyan, wa mu'tasiraha, da wanda wato yake kawo giyan a matse, wa ba'iha, da mai sai da ita, wa mubta'aha, da wanda yake saya, wa ba'i'aha wa mubta'aha, da wanda yake saya da wanda yake sayarwa, wa hamilaha, da wanda yake ɗauko ta, wa mahmulaha, da wanda ake ɗaurawa ya kai. Ma'ana hatta mai dakon giya da wanda ake zuba masa a mota da wanda yake dakon saukewa da mai sayarwa a shago, duk wanda ya shiga cikin wannan zirin to tsinanne ne, Allah ya tsine masa albarka. Manzon Allah ya faɗa. Kuma ya tabbata a cikin hadisin al-Imam Tirmidhi daga Anas ibn Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fil kamri ashara. Manzon Allah ya la'anci, hadisin Anas ibn Malik, manzon Allah ya la'anci guda 10 daga cikin al'amarin giya: asiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa hamilaha wa mahmulaha wa hamilaha wal mahmulu lahu wa saqiha wa ba'i'aha wa akila samaniha wal mushtari laha wal mushtara lahu. Wannan duka Allah Ubangiji ya la'ance su. Don haka mu nisanci shan giya, kuma kar mu zaci giya wato ya keɓanta kawai sai iya giya da aka yi na barasa wanda ake haɗawa da wato dawa da sauran tsimi a haɗa a yi su su zama giya. Duk wani nau'in abin da zai bugar da hankalinka ka fita cikin hayyacinka, wannan abun giya ne. Hatta abubuwan nan na zamani, maganin tari da ake sha, codeine ko, to giya ne, hukuncinta hukuncin giya ne. Wanda zai kawo kemis ɗinsa ya ajiye ya sayar da ita ba a ƙa'ida ba, to Allah ya tsine masa albarka, tamkar wanda ya sayar da giya ne. Sai dai in ka sayar da ita bisa ƙa'ida kamar yadda likitoci su suke rubutowa su ba da dama a sayarwa mutum, to wannan kuma. Amma ka sayar da ita bisa rashin ƙa'ida, to ka shiga cikin la'antan Allah. Kai ita kanta yin magani da giyan ma an yi saɓani a kanta, wanda kila gobe idan Allah ya kai mu da mu zo mu yi bayani akan irin wannan. Ko kuma ka sha wani abu na zuƙe-zuƙe kaman wiwi, kaga ai ita harawa ce, ita kaman wato shanshera ne, ko in ce menene, ganye ne da a daka shi a nika shi, shine yake bugarwa. To wannan ma duka ya shiga sinufin giya. Kai ko kunu ne idan ka sha mai tsami yake sa ka kai maye, to giya ne a gurin ka, haramun ne. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya a nan insha Allah. Na'am.
Na'am. Wannan ce assalamu alaikum, da fatan mala ya sha
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A yar uwata ce take da juna biyu.
Na'am.
Kuma ana cikin azumi, duk abin da ta ci ko ta sha baya zama, sai ta yi amansa. Shin za ta iya barin azumin ta ciyar?
Eh, wato shi barin azumi ba wai ana bari ne sai ciyarwa ba, ba haka ba ne. Idan mutum yana da lalura ne na rashin lafiyar da ba zai iya biyan azumin ba, sai ya ciyar. An gane ko? Yana da laluran da ba zai iya biyan azumin ba, sai ya ciyar. Ba wai kawai daga lalura ya samu shi kenan ba. Misali, idan mace jini ya zo mata, ko kuma tana shayarwa, ko kuma irin laulayin ciki haka, to shi kenan, wannan lalura ne na rashin lafiya, sai ta sha. Bayan sallah in tana da iko ta biya azumin. In kuma ciwon ya ci gaba da saduwa, ma'ana ba ta da ikon da za ta biya azumin, gashi har wani azumi yana ƙoƙarin zagowa, wannan kuma sai ta ciyar. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, mahaifina ne ba shi da lafiya.
Na'am.
Ga kuma azumi, ga tsufa, baya iya yin azumi. Yaya lamarinsa zai kasance?
Maganan azuminsa?
Na'am.
Mahaifi bai da lafiya?
Na'am.
Ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko? Da Allah ya ce ma ai azumin, ai ya ce wanda bai da iko, ko? Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, ko?
Na'am.
Wanda yake da bai da lafiya ko yana halin tafiya ya biya a wani lokaci daban. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, ko?
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Yawwa. To Allah yana son sauƙi ne, ba Allah yana son ya wahalar da bayinsa ba ne. Don haka idan ba zai iya yin azumi ba kuma tsufa ya kama shi, iyalansa sai su ciyar masa. Idan kuma mutum ya mutu ana bin sa bashin azumi na Ramadana, bai biya wannan bashin ba, babu komai a kansa, ba za a biya masa ba. Ba kamar yadda wasu suna tunanin cewa za a biya masa, amma a mazhaban Imamu Malik wanda ya mutu da azumi a kansa ba za a biya masa ba. Wannan tsakaninsa da Allah ne, sabila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li. To tunda wannan tsakaninsa da Allah ne, dan haka wannan kawai tunda ya je gurin Allah a ba su da Allah, saboda Allah ya san abin da yake damunsa, ya san laluran da ya same shi yayi wannan. Sai dai kuma idan mutum ya yi bakace ne, ya ce wallahi idan Allah ya biya mun buƙata kaza zan yi azumi 10, sai kuma ya mutu bai yi wannan azumin ba, kuma Allah ya biya masa wannan buƙatar, shi kuma wannan iyalansa da su biya masa wannan azumi din, ma'ana magadansa kamar 'ya'yansa wanda suke cikin mafi kusa, su za su biya masa wannan, sabila da shi azumi ne na nuzuri, wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum salam.
Ina jin malam yana yawan ambaton Ibnu Ata'illahi Sakandari, shine yake so ko malam zai sanar da shi waye shi.
Ibn Ata'illahi Sakandari ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da aka yi su a wazajen ƙarni na 7. Malami ne masanin fikihu ƙwarai da gaske. Da farko yana cikin alfuqaha, ma'ana a ayanul fuqaha na mazhaban Imamu Malik. Sai daga baya wato sai ya zamanto yana sukan abubuwa irin na sufaye ma, yana sukan shagaltuwan sufaye da abubuwa na zauki da abubuwa na kaɗaita da sauransu, yana fifita a fito a yi ilimi ya fi waɗannan yanayin da sufaye sukan wato kaɗaita kansu a cikina ibada da sauransu. To sai aka ce daga baya sai ya haɗu da wani babban malaminsa Abul Abbas Almarsi ko Almursi, sai ya karɓi abubuwa daga gurinsa. To shi kenan sai ya shiga cikin abin da ya shafi ilimin tasawuf, ya fara tafiya, sai kawai ya gane duk abin da da ya tsaya yana nema yana tarawa na ilimi wani kirare ne ko kuwa wani kishir ne wanda ba shi ne wato zubda ba, wanda ba shi ba ne wato lubbin abin da ya kamata a samu ba. Don duk wani ilimi idan ka kewaya shi, to wannan ilimin idan dai ya isa ƙwaloluwansa, to yakan dawo ya dawo cikin tasawuf ne, yakan dawo cikin ma'arifa ne, yakan dawo cikin sanin Allah ne. Sabila da duk abin da ilimin ka ya ƙare a kansa, to dole da ka dawo gurin Allah ne ko? To su sufaye su sun ƙara abubuwa ne, sun koma gurin Allah, komai sun mayar ma Allah, komai sun miƙa ma Allah, komai sun tsaya a gurin Allah, sun tsaya a gaban Allah, suna shauƙantuwa da jazbantuwa da narkewa cikin Ubangiji da kuma shuhudin Ubangiji ga barin ganin kansu da muraƙaban Ubangiji a dukkanin ahwal ɗinsu, sai ya zamanto sun samu abin da ake ce masa al-ma'arifa. To sai Ibnu Ata'illahi Sakandari ya kutsa cikin ilimin tasawuf, sai Allah Ubangiji ya bashi karɓuwa, Allah Ubangiji ya bashi wato faida, Allah Ubangiji ya bashi kabuli a cikin wannan ilimi, ya masa taskirin ma'arif da azwaq da waridat Ta yanda idan yana magana, malamai suna cewa da ya halatta a yi sallah da abin da ba Alƙur'ani ba, to da ya halatta a karanta Alhikam na Ibnu Ata'illahi Sakandari a yi sallah da shi, sabila da abubuwan da suke ciki abubuwa ne na arbabul qulubi safiya, abubuwa ne wanda kai kanka in kana karantawa zaka ce yanzu dan adam zai iya yin wannan magana? Yaya aka yi ya iya fito da waɗannan khabaya na zuciya, ya wassala su zuwa ga mafahim, ya wassala su zuwa ga zuciya? To wannan shine Ibnu Ata'illahi Sakandari. Ya rayu a wannan lokacin karni na 7, kuma ya yi rubuce-rubuce waɗanda alhamdulillah rubuce-rubuce ne qayyima. Sun yi zamani kusan ɗaya ne da Ibnu Taimiyya, zamanin su kusan ɗaya ne da Ibnu Taimiyya. Na'am.
Na'am. Nan mai tambaya na ƙarshe ya ce yana nema malam ya masa addu'a ne.
Addu'a? To ana neman addu'a, masu tambaya su rubuta. Akramakallah, a rubuta ko me tambayanka?
Karmakallahu, na je ni ina sallah ne, na tayar da sallah. Sai waɗansu gayu guda biyu suka zo suka bi ni sallah. Sai suka tura ni, bi ma'ana na yi gaba na ja sallah.
Eh, ka kwashe wayoyinka.
Kwashe wayoyin.
Ka yi dabara, ka yi hikima.
To wannan tsugunawa da na yi na ɗebi wayoyin baya ciki?
A baya cikin abin nan. Wannan ai ba aiki ba ne, wannan ai dabara ka yi ai. Dabara ka yi ai. Kai ma kar ka yadda wai ka ce wai tsoron Allah kake yi, wasu su zo kana sallah su zo su tura ka gaba ka bar musu wayoyinka, wai kai ne liman. To da ka ga limanci kuwa, dan da su cuce ka. Dan haka ka yi dabara. Idan kana cikin sallah wasu suka zo suka tura ka gaba domin ka shiga gaba su maka sata, da ka iya yanke sallan ma. Sosai za ka iya yanke sallah, sabila da abu ne na rayuwanka. An gane ko? Yawwa, abu ne na rayuwanka. Da ka iya yanke sallan ka kwashe. Idan ka ga abin da zai ci, ko yaro ne ka ga zai faɗa a rijiya, to ya halatta ka yanke sallah. Magana ma ana yi a cikin sallah in ta kama, kuma sallan bata ɓaci ba, sai dai in maganan mai yawa. Yanzu misali da liman zai yi rafkanuwa, ya yi sallah raka'a huɗu, sai ya zo yana tunanin kai uku na yi ne, zai iya cewa mamu ni kan raka'a nawa na yi ne? Sai wanda suke gaba su ce masa raka'a huɗu kai, ai sun cika, shikenan sallah bai lalace ba. Sai dai idan an tsaya an yi rikici, an yi jayayya na wani wai aka ce ya zo yana jan sallah ya yi raka'a biyu, a maimakon ya zauna ya yi tahiya sai ya manta ya yunkura ya miƙe. Sai mamu suka ce subhanallahi, sai ya dawo ya zauna. Sai suka sake ce masa subhanallahi, sai ya miƙe. Sai aka sake ce subhanallahi, sai ya dawo, sai ya jo ya ce amma ku ba ƙananan jahilai ba ne. Saboda sun kure masa, ya zauna sun ce subhanallahi, ya miƙe. A ka'ida kuma idan ka kabbar, idan ka zo zaman tahiya na farko ka manta ka miƙe, ƙafafuwanka suka rabu da ƙasa, to ba sai ka dawo ba, ci gaba da sallanka kawai, ba sai ka dawo ba. Kawai kana idar da sallah sai ka yi sujadan ƙabli, ka rage sunna, shikenan. Ka gane? Idan kuma aka maka subhanallahi ka dawo, to wannan kuma ka menene za ka yi ba'adi, sabila da ka yi ƙari, shikenan, abubuwan da sauƙi. Amma kuma wasu rashin sani sai kaga abubuwan yana wahalar da su. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ba mu sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai. Allah ya haɗa kan al'umman manzan Allah. Allah Ubangiji ya saukar mana da rahmansa da jin kansa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah Ubangiji ya ƙara ma zuciyarmu hasken imani, ya ƙara mana son manzon Allah, ya saka soyayyarmu ya zama na gaskiya. Allah ka saka mu cikin masu yi masa biyayya. Allah ka saka mu cikin wanda zai yi alfahari da su ranar alkiyama. Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, Allah kar ka haramta mana ganinsa a duniya da lahira. Allah ka saka mu cikin wanda da su masa rakiya gobe alkiyama. Duk mai buƙata Allah ya biya, duk mai damuwa Allah ya yaye, duk mai ciwo Allah ya ɗauke, duk wanda yake fama da kuncin rayuwa Allah ya sassauta masa. Tsadar rayuwa da muke ciki Allah ya kawo mana mafita. Allah ka sassauta ma al'umman manzon Allah. Ƙasar mu Najeriya Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Jihohin da suke fama da matsalan tsaro Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki. Mu kuma da muke zaman lafiya kamar jihar mu, jihar Bauchi, ai tana cikin jihohi wanda suke da zaman lafiya. Allah ka ƙaro mana, Allah ka ƙaro mana albarkan manzon Allah. Da Zamfara, da Kaduna, da Sokoto, da Borno, da Niger, da makamantan waɗannan jihohi da ake fama da matsalolin bandit, ya Allah, ya Ubangiji, ka kawo sauƙi. Ya Allah, ya Ubangiji, ka kawo ƙarshen wannan musiba. Maulanmu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Fatiha da Salatul Fati. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.